بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na musan annabinmu sallallahu alaihi wasallama, inda muke bayani akan darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka tsakuro guda 74 daga ciki, wanda mun tsaya a daraja ta 20, za mu tashi daraja ta 21 daga cikin darajojin da muka tsakuro na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bayanin su ta cikin wannan shiri na musan annabinmu. Yau za mu tashi darasi na 9. To Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin badaɗayi, babban masoyi na ƙarshe kenan. Kamar yadda Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi, haka riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo a hadisin Muslim wanda aka rawaito daga Jundubu bin Abdullah, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah ta'ala ya riƙe ni babban masoyi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin babban masoyi. To ita hulla ɗin nan shine wani babban matsayi da Allah ta'ala yake ba mutum na kusanci da soyayya da ƙauna a tsakaninsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, yana cewa da zan riƙi wani a cikin mutanen duniya ya zame min badaɗayi ba Allah ba, da na riƙi ɗan Abi Quhafa. Yace sai dai wato abokinku Khalilullahi ne. Kenan ita wannan wata daraja ce, a ce maka annabi, a ce maka manzo, a ce maka Khalilullah, to ƙarshen kenan. To sai aka ƙara Annabi sallallahu alaihi wasallama da Kalimullah, wanda suka yi magana da Allah, sannan kuma shine sahibul maqamul Mahmud wa darajatul rafi'a sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ƙarshen ƙoli ƙolin wata kujera guda ɗaya da Allah ta'ala ba zai ba kowa ita ba sai mutum ɗaya tak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina fatan ya zama ni ne zan hau wannan kujera, asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahamuda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ji an yi kiran sallah ya faɗi irin abin da mai kiran sallan yake faɗa. Idan an gama kiran sallan ya yi addu'a ya ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasila wal fadila wa ba'ashu maqaman mahmudan lazi wa'atta. Yace hallat lahu shafa'ati. Duk wanda yake yin wannan, ceto na ya tabbata a kansa. Haka wannan babban matsayi ne da duk cikin annabawa ba wanda aka ba kujeran nan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Annabi Ibrahim. Sannan na 23 da biyu, Allah ta'ala ya umarci muminai su gabatar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk abin da suke ƙauna a duniya. Idan mutum yana ƙaunar Allah, ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya fi son manzon Allah fiye da yadda yake son kansa, fiye da yadda yake son ‘'ya'yansa da matansa da malamansa da dukiyarsa da duk duniya baki ɗaya. Kamar yadda Allah ta'ala ya mana wannan a cikin Suratul Tauba aya ta 24, Allah ta'ala ya lissafa wasu abubuwa, ya ce ƙul in kana aba'ukum, ka ce idan iyayenku ne da suka haife ku, wa abna'ukum, da ‘'ya'yanku, wa ikhwanukum, da ‘'yan uwanku, wa azwajukum, da matekunku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tsororota kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kuke jin tsoron tasgaranta, wa masakinu tardaunaha, da kuma gidaje da kuke yarda da su kuke ƙauna da su saboda sun ginu yadda kuke buƙata. Ahabba ilaikum minallahi, wannan kuka fi so fiye da Allah, wa rasulihi, shi kuka fi so fiye da manzon Allah, wa jihadin fi sabili, jihadin ɗaukaka addinin Allah, fatarabbasu, to ku jira, hatta ya ati Allahu bi amrihi, sai Allah zo da lamarinsa, wallahu la yahdi alqawmal fasiqina. Alqadi Iyad a cikin Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa yake cewa wannan ya isa kwadaitarwa da zaburarwa da faɗakarwa da kuma shiryawa da kafa hujja a bisa lazamcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wajabcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma manzon Allah ya cancanci a ƙaunace shi, domin ai Allah ta'ala ya ƙwanƙwasa mutane akan dukiyarsu da iyalansu da 'ya'yansu da duk duniya gabaki ɗaya akan su fifita son manzon Allah akan son iyayensu, su fifita son manzon Allah akan son 'ya'yansu, su fifita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan son 'yan uwansu, su fifita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan son matansu, su fifita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan son danginsu, su fifita ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukiyarsu da kasuwancinsu da gidajensu, su fifita son Allah da son manzon Allah da son taimakon addinin Allah. Haka na hadisi ya zo wanda Bukhari da Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Yace ɗayan ku imaninsa baya cika idan yana da imanin har sai ya ƙaunatar, sai ya fi so na. Wato ba wai kana dama kana son annabi, amma ka so annabi fiye da yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka, fiye da kake son 'ya'yanka da dukkan mutane baki ɗaya. An tambayi Sayyidina Ali game da ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya wallahi manzon Allah muka fi so fiye da dukiyanmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da iyayenmu, fiye da iyayenmu mata. Kuma mun fi ƙaunar manzon Allah fiye da yadda muke ƙaunar mu sha ruwan sanyi a lokacin da muke tsananin jin kishirwa. Hakanan Ishaq da Baihaqi sun rawaito a cikin Dala'ilin Nubuwa cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran an fita yaƙi, a wajen yaƙin wata mata sai aka kashe mata mahaifinta, aka kashe mata ɗan uwanta, aka kashe mata mijinta. To da aka dawo sai ta tare waɗanda suka je yaƙin take tambayar su, me ya faru a wajen yaƙin nan, yaya manzon Allah? Aka ce an kashe babanki. Ta ce yaya manzon Allah? Aka ce an kashe ɗan uwanki. Ta ce ni ina tambayar ku manzon Allah. Aka ce an kashe mijinki. Ta ce ni manzon Allah nake tambayan ku yaya? Aka ce manzon Allah yana nan lafiya. Ta ce to alhamdulillahi, duk wata musifa da za ta shafe ni in dai bata taba manzon Allah ba to ba komai, wannan mai sauƙi ce. Ta ce wannan mai sauƙi ce in dai bata taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce kullu musibatin ba'adaka jalal, duk wata musifa da ba ta taba manzon Allah ba, ta ce wannan musifar mai sauƙi ce. Hakanan hadisin Bukhari daga Abdullahi bin Hisham yake cewa wata ran mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya riƙe hannun Sayyidina Umar suna tafiya, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallah, wallahi kai na fi ƙauna fiye da komai amma ban da raina. Manzo Allah ya ce ina, sai ka fi so na fiye da yadda kake son ranka ma. Ya ce ya Rasulallah, wallahi na fi ƙaunarka yanzu fiye da raina da ‘ya'yana da dukiya da duk duniya baki ɗaya. Annabi ya ce to yanzu ne, yanzu ne Umar, sai yanzu Umar, ma'ana sai yanzu ka faɗa abin da ya kamata a ce kowa ya faɗa, ya fi son manzon Allah fiye da komai nasa. Haka nan Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman, wajada halawatul iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fil nar. Yake cewa ɗayan wanda abu uku duk wanda ya same su to ya samu zaƙin imani, ya samu tabbataccen imani. Ya zama Allah da manzansa ka fi ƙauna fiye da duk abin da ba Allah da manzansa ba, ko menene ko wane ne. Sannan ya zama kana ɗan uwanka musulmi ba don komai ba sai don Allah. Sannan ya zama kana kyamar ka koma ko ka fada cikin kafirci kamar da kake tsoron a jefa ka a cikin wuta. Haka waɗannan hujjoji ne na yadda ya nuna a ƙaunaci manzon Allah, a fifita ƙaunar manzon Allah. Duk wani abu ma da yake kusa da manzon Allah ka fi son sa fiye da kowanne. Misali, ka fi son manzon Allah fiye da komai naka, ka fi son matan manzon Allah sallallahu fiye da kowane mata, ka fi son ƴaƴan manzon Allah fiye da kowane ƴaƴa, ka fi son iyayen manzon Allah fiye da iyayen kowa, ka fi son dangin manzon Allah fiye da dangin kowa, ka fi son wato abokan manzon Allah fiye da abokan kowa, ka fi son zamanin manzon Allah fiye da zamanin kowa, ka fi son jakin manzon Allah fiye da jakin kowa, ka fi son dokin manzon Allah fiye da dokin kowa, ka fi son kai rawanin manzon Allah fiye da rawanin kowa. Duk wani abu na manzon Allah ya zama shine abin da ka fi so. Domin sahabbai ba wai ƙauna annabi sallallahu alaihi, duk wani abu na annabi ma suna ƙaunarsa. Yadda za a ba da misali shine hadisin Bukhari, wata rana ana yin tsere da raƙumi, sai wani mutum ya zo da raƙuminsa ya ce shi raƙuminsa yana da gudun gaske, Kuma da wuya a samu wani abu da zai fi shi gudu. Suka ce ba a haɗa shi da taguwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta fi shi gudu. Aka zo aka haɗa su tsere, sai wannan raƙumi ya tsere ma wannan taguwa. Sahabbai ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi, suka shiga damuwa. Ba dan wai an tserewa taguwa Annabi ba ne, a'a, ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yasa suke son wannan taguwa ta manzon Allah ta yi nasara a wajen tsere. Ba su fita daga wannan damuwa da wannan ɓacin rai ba sai da manzon Allah ya tara su ya ce musu: haqqun alallah Allah ya tafi a shay'un fi dunya illa wada'ahu, Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Yace kar ku damu, duk wani abu da ka gani a duniyan nan yana yin sama, yana yin ƙasa, kuma haƙƙi ne a wajen Allah duk wani abu da ya ɗaukaka a duniya wata ran sai Allah ya sauke shi. Sai da Annabi ya musu wannan bayanin sannan ya kwantar musu da hankali, amma suna jin dan me wani raƙumi zai tsere wani Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kishi da ƙauna suna ga har taguwa Annabi suna ƙauna a ce ita ta yi nasara a wajen tsere. Sai da manzo Allah ya fitar da su daga wannan cewa kar su damu, wannan al'amari na Allah haka yake gudana. To kun ga wannan ita ce hakikanin ƙauna wacce take haifar da biyayya, take haifar da girmamawa, take haifar da wato da'a da gasgata labari. Domin ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam su ake ta haifar maka da abubuwa guda biyar. Idan kana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta haifar maka imani da shi. In ka yi imani da shi sai haifar maka ƙaunarsa. Sannan ƙaunar nan ta haifar maka da da'a, ya zaman Annabi ya ce a yi, ka zama na sawun gaba wajen masu yi tunda kana ƙaunarsa. Sannan Annabi ya hana, ka zama sawun gaba wajen bari tunda kana ƙaunarsa. Idan Annabi ya ba da labari, ka zama cikin sawun gaba masu gasgatawa. Idan Annabi ya sunnanta sunna, ya zama kana cikin sawun gaba masu kishin wannan sunna da koyanta da yaɗa ta da kuma aiki da ita. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wani abu bai kamata ba, to ka zama cikin gaba-gaba waɗanda za su nuna bai kamata ba da kuma nisantarsa. Wannan ƙaunar ita ake so, kuma ƙaunar ta lazumta maka ƙaunar matansa da ƙaunar 'ya'yansa da ƙaunar abokansa da ƙaunar danginsa da ƙaunar duk wani abu da ya raɓu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙauna wacce take ta gaskiya, wacce aka gina ta akan shari'a. Saboda haka wannan shine wato daraja ta 22. Daraja ta 23 shine za mu ga kowane annabi Allah ta'ala ya tashi kiransa yana kiransa da sunansa kai tsaye. Misali, wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal janna, Suratul Baqara aya ta 35. Kun ga a nan Allah ya kira Annabi Adam da sunansa. Haka ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna, cikin Suratul Hud aya ta 48. Yace ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, cikin Suratul Saffat aya ta 104 zuwa ta 105. A cikin sa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan, cikin Sad aya ta 26. Ya Musa innahu anallahu al-azizul Hakim, Suratul Naml aya ta 9. Ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahaya, Suratul Maryam aya ta 7. Ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya, Suratul Maryam aya ta 12. Ya Isa inni mutawaffika, Ali Imran aya ta 55. Kun ga annabawa da Allah yake kiransu kowa da sunansa, amma da ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Dinda kuka ga Allah ya kawo sunayen annabi a gurare huɗu, sai dai ya kashi da sigar labari: Muhammadun Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Kun ga nan an kira sunansa ne a matsayin ana ba da labari a kansa, amma ba da sigar nida ba. To kun ga wannan girmamawa ce. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhan nabiyyu hak so 14, ya ayyuhan rasulu sau biyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Haka Allah yake kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da laƙaninsa na annabta, ya ayyuhan nabiyyu, da matsayinsa na manzanci, ya ayyuhan rasulu, da matsayinsa na wanda ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Kun gani, amma ya zo sai ya ce Muhammadu Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah ma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wanda su ma kuma mutanen annabawan suna kiransu ne da sunansu. Ya Musa ij'al lana ilahan, ya Musa ka sanya mana abin bauta kama lahum aliha. Suratul Araf aya ta 138. Ya Hudu ma ji itina bi bayyana. Suratul Hud aya ta 53. Ya Salihu itina bi ma ta'iduna. Suratul Araf aya ta 78. Iz qala al hawariyuna ya Isa. Suratul Ma'ida aya ta 112. Amma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana mu kira shi da sunansa haka mujarradi. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. In ka zo gaban Annabi sai dai ka ce ya Rasulullah ko ya Nabiyallah ko fidaka abi wa ummi. Wannan girmamawa ce daga wajen Allah yawa wannan annabi namu sallallahu alaihi wasallama. Girman annabin shi yake nuna girman wato saƙon da yake ɗauke da shi, da girman al'umma da aka aiko masa, da girman littafin da aka sauka masa, da girman kuma wato biyayyar da aka yi masa, irin lada da kima da mutunci da darajar da za a samu. Allah ya ƙara mana san Annabi da yi masa da'a da gasgata labaransa. Allah kuma ya raya mu akan sunnarsa, ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.